Aliyu da muna yi ma mai daraja mataimakin gwamnan jihar Zamfara da shi Sanata Alhaji Hassan Katsina, gwamnan Gusau, barka da zuwa a wajen wannan taro wanda za a ƙaddamar da samar da magunguna kyauta ga sama da mutum 15,000 da
Allah taimaka. Lafiya lau wallahi.
Wannan magunguna kyauta ne za a bayar, haɗin gwiwa na gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jihar Zamfara da suna kiwon lafiya, kuma a cikin hukumar nan ta taimakekeniyar kiwon lafiya ta jihar Zamfara, wato Zamfara.
Da sun ka amfana da wannan tallafi, menene sunan ka da farko?
Sunana Iso Sani.
A ga ka kana cikin wanda sun ka amfana da wannan tallafi, ya an kai an ka baka, menene an ka baka?
Magani na an ka bani.
Nawa ka baya an ka baka shi?
A'a, ko ɗari ban bayawa.
A waye baka?
Taimako na gwamnati.
To wani godiya za ka yi ga ita wannan gwamnati ta yi ƙoƙarin samar da wannan tallafi gare ku?
Godiya da zan yi, Ubangiji Allah ya gwada mana ya gwamna lahiya. Kuma Ubangiji Allah na roƙe ka, Allah ka taimake mu ga taimakonka, Allah ka aza mu san ga maƙiya, shi ɗaya muka fata. Alhamdulillahi rabbil alamin, mun gode, mun gode. Allah saka da alheri.
Allah baka lahiya baba.
Mai girma ɗan majalisar dokoki Alhaji Honorable T. Tukur Bakura, shi ma muna nan tare da shi. Bello Muhammad
Ɗan majalisar jihar Zamfara mai wakiltar ƙaramar hukumar mulkin Bakura, Alhaji Ibrahim T. Tukur Bakura, mai martaba sarkin kurmin Bakura, wanda mai girma marafan Bakura ya wakilta, masu girma manya-manyan baki, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko zan fara da godiya ga Allah mai kowa mai komai da ya tara mu a wannan bagire domin gabatar da wannan aikin alheri wanda gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauki nauyi. Mai daraja mataimakin gwamna, mu al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Bakura ba abin da za mu ce illa mu yi godiya ga Allah mai kowa mai komai, kuma mu yi godiya. Hakikanin gaskiya, gwamnati ta yi zurfin tunani na fitowa da wannan tsari, saboda wannan tsari tsari ne wanda yake al'umma suke da buƙatar shi matuƙa, duba da cewa al'amarin da ya shahi kiwon lafiya yana daga cikin ma'auni na auna inganci na rayuwar ɗan adam a duk faɗin duniya. Mai daraja mataimakin gwamna, mutanen ƙaramar hukumar mulkin Bakura muna godiya ga gwamnati na wannan tallafi da ta kawo muna, duba da cewa a yau akwai mutane kusan 1,000 waɗanda suka halarta, waɗanda suke da fama da cututtuka daban-daban, kuma waɗanda yawancinsu duk masu ƙaramin ƙarfi ne, amma a yau gashi za a auna su kuma a ba su magani kyauta. Da wannan muke roƙon Allah ya saka maka da mafificin alherin shi, muke roƙon Allah ya saka ma mai daraja gwamna da mafificin alheri, ya ƙara taimako ga wannan gwamnati tamu mai albarka, kuma muke roƙon Allah ya sa wannan aikin ya zama sanadiyar warkiya ga waɗannan marasa lafiya. Mai daraja mataimakin gwamna, zan yi amfani da wannan dama in ƙara yin godiya akan tallafin da aka bamu, kamar yadda aka yi alkawari a garin Damri da sabon garin Damri, wanda yake an bamu buhun shinkafa 3,000 ƙanana waɗanda suke daidai da tirela ɗaya, sannan an bamu miliyan 10 kamar yadda aka yi alkawari, kuma an kai ma waɗanda abin da ya shafa. Mai daraja mataimakin gwamna, ina ƙara godiya akan tallafin da muka nema shekaran jiya na gaggawa akan mutanen Ɗauko, take ka ba da buhun shinkafa 50 kuma an kai musu. Har a yau Mai daraja mataimakin gwamna, muna ƙara godiya gare ka a sanadiyar kyauta gagaruma wadda ka yi ma ɗan uwanmu, masoyinmu, wanda yake mai ba gwamna shawara ne, wanda yake aiki a ofis ɗinka, Alas Honorable Sani Ɗanjuma Danko. Muna godiya da wannan dan ƙarerriyar mota da kan bashi, da fatan Allah saka maka da mafi alheri. Har ila yau, mai daraja mataimakin gwamna, zai amfani da wannan dama in ƙara tuni, duk da na san na faɗi kuma na san faɗi tashin da kake yi na ganin cewa wannan abu ya tabbata. Mai daraja mataimakin gwamna, ga bincike da muka yi ya nuna cewa kusan ƙaramar hukumar mulkin Bakura ce kawai take da unit guda na sojoji. Mai daraja mataimakin gwamna, har ila yau muna ƙara tuni da kuma ƙara roƙon cewa kamar yadda mun ka ambata, muna ƙara roƙo a ƙara sa mana sansanin sojoji, ɗaya a Nasarawa, ɗaya a Damri ko Ɗauko, ɗaya a Ɗan Kaiwa. Wannan abun zai taimaka mana matuƙa. Wannan idan mun duba, da a ce akwai sansanin sojoji a Ɗan Kaiwa, da ƙila abin da ya faru da mu shekaran jiya wanda muke ita fama da juyayin shi kila da bai faru ba. Mai daraja mataimakin gwamna, muna da sojoji suna iyakacin ƙoƙarinsu, amma wallahi sun yi kaɗan. Sannan wuraren nan da muke da su sun yi masu nisa, akwai wuraren da dole sai sun hau mashina suke zuwa. Sojojinmu suna iyakacin ƙoƙarinsu, muna roƙo a ƙara yi masu taimako. Mai daraja mataimakin gwamna, al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Bakura tana ƙara godiya sosai. Kowa ya sani da nan jihar Zamfara da wajen jihar Zamfara da duniya baki ɗaya ta shaida irin faɗi tashin da mai daraja gwamna yake yi na ganin cewa mun samu zaman lafiya a jihar Zamfara. Muna roƙon Allah ya ƙara ƙarfafa mashi gwiwa, ya ƙara fito mana da fasahohi da hikimomi da za a daƙile waɗannan abubuwa da suke damu mu. Kuma ina roƙon Allah cewa waɗannan tsare-tsare da gwamnati ta fito da su kwanan nan cewa za su zama sanadiyar daƙile matsalar rashin tsaro a jihar Zamfara. Da wannan muke ƙara yi muku maraba, mai daraja mataimakin gwamna. Ina fata duk wanda yake nan wajen, Allah mai da shi gidan shi lafiya. Muna fata Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙaramar hukumar mu ta Bakura, Allah ya zauna mana da jihar mu ta Zamfara lafiya, Allah ya zauna mana da ƙasar mu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mataimakin gwamnan mu, Alhaji Senator Hassan Muhammad Nasiha Jarman Gusau, mai girma wakilin babanmu Marafan Bakura, masu girma kwamishinoni da suke wannan guri, especially Honorable Commissioner for Health, who is heavily represented by Permanent Secretary Alhaji Aliyu Mekiyo Maradun, mai girma Sole Administrator na ƙaramar hukumar Bakura, masu girma sakatarora na zartarwa wanda muke tare da su a wannan guri, masu girma 'yan majalisa da suke wannan guri, masu girma SA da muke da su a wannan guri, 'yan uwana matasa, al'ummar da suke wannan guri, maza da mata, assalamu alaikum. Your Excellency, idan ba mu manta ba, cikin alkawalin mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ya yi alkawalluka na abu wanda ba su wuce guda uku zuwa huɗu ba, wanda alhamdulillahi cikin waɗannan manyan abubuwa da ya alkawali, harkar kiwon lafiya tana ɗaya daga cikin na ɗaya ko zuwa na biyu, wanda mai daraja gwamna ya yi alkawali na cewa insha Allahu zai ga yadda duka al'ummar shiga faɗin jihar Zamfara zai ba su kiwon lafiya kyauta, wanda alhamdulillahi mai daraja mataimakin gwamna satin da ya gabata Kai da kanka kai launching wannan program wanda zai bawa al'umma 34,000 a faɗin jihar Zamfara wannan kiwon lafiya kyauta. Wanda alhamdulillahi duka wayannan bayan Allah 34,000 kowannensu an ba shi shaida ta inda zai riƙa zuwa a cikin asibitin da ya zaɓa don ya gwaji in bai da lafiya ya je ya sha magani kyauta, ko a mishi tiyata kyauta, ko a mishi wani gwaji a cikin asibiti kyauta. Abu na biyu, mai daraja mataimakin gwamnan jihar Zamfara, yau kana ƙaddamar da shiri wanda kowa da kowa na al'ummar da muke da su a faɗin jihar Zamfara, idan baka da lafiya za ka iya zuwa, za a diba ka, za a baka magani kuma kyauta. To alhamdulillahi ba abin da za mu ce ma mai daraja gwamnan jihar Zamfara face mu gode mishi, mu yi mishi godiya, particularly wannan ma'aikata da tun da aka fara ta yake yi ta ba da kulawa a ƙarƙashin jagorancin shi, kuma a ƙarƙashin jagorancin kwamishina na health na jihar Zamfara, Alhaji Aliyu MC. Mai daraja mataimakin gwamna, yanzu bayan Allah nan sun fara shan magani, kuma an ga akalla mutum ya kai 1000, kuma ina mai farin cikin ce maka tiyata ma an samu mutum biyar wanda an riga an yi booking ɗinsu, kuma za a yi musu wannan tiyata kuma kyauta ne, in ji mai daraja gwamnan jihar Zamfara. Daga ƙarshe, mai daraja mataimakin gwamna, a wannan ma'aikata ta Ministry of Health da kuma wannan agency, muna masu yi muku alkawali kamar yadda muka saba na cewa ba za mu ba ku kunya ba, kuma aikin da kuka ce mu yi ma al'umma za mu ci gaba da yi ne tsakaninmu da Allah. Kuma bayan Allah da kuka ce mu zaƙulo wanda ba su da kowa sai Allah sai ku da kuke shugabanni, za mu ci gaba da zaƙulo su don saboda su ci gaba da cin wannan gajiya da kuka ƙirƙiro muna a faɗin jihar Zamfara. Da ƙarshe ina mai addu'a Ubangiji Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya a jihar Zamfara. Mun san ƙoƙarin da mai daraja gwamna yake yi na ganin cewa kowa ya kwana da idanun shi biyu a rufe. Ya Allah ka dafa mishi, ya Allah ka nuna muna wannan abu an fara lafiya kuma an ƙara shi lafiya. Wassalamu alaikum.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma kwamishinan lahiya Honorable Aliyu MC, wanda mai girma permanent secretary Alai Mai Kyau Muradin ke wakilta, mai girma shugaban jam'iyyar APC na wannan jiha Alai Tukur Dan Fulani Mai Katako, wanda Yusuf Idris Sema, masu girma kantomomi da ke wannan wuri tun ba ga kantoman Bakura ba, masu girma shugabannin jam'iyya na ƙananan hukumomi, masu girma mara lahiya patient, 'yan uwanmu maza da mata, 'yan jaridu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Duka yabo da godiya sun tabbata ga subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda halicce mu ya raya mai gwada mana wannan lokaci. Mai martaba Emir na Bakura, wanda senior district ke wakilta, yau ga mu masarautarku, masarautarka, mun zo ƙaramar hukumar mulki ta Bakura domin alherai da mai girma gwamna ke watsawa su kasance da cewa alheran nan sun zo gare ku. Yau da safe na yi magana da Alhaji Hassan Damri a matsayin tsohon sarki da cewa mai girma emir, tsohon emir, zan zo masarautarku tare da jam'iyya, tare da likitoci, domin mu watsa wannan alheri, saƙo daga mai girma gwamna.
To jama'a, yau ga mu ƙasar Bakura da likitoci guda 10 da malaman jinya guda bakwai da masu aune-aune, wato a medical labs guda uku, ga mu da pharmacist guda biyar, ga an ciko motoci da magunguna an kawo ƙasar Bakura a ƙarƙashin hukumar nan ta Jantema wadda mai girma gwamna ya ƙirƙiro tare da haɗin kai da hukuma ta NHIS Federal Government. Amma kacankan wannan buki na jiha ne tare da wannan gudunmuwa ya ce a kawo ƙasar Bakura duk wani wanda baya da lafiya, tun daga tsoho har yaro, tun daga mace har namiji, tun daga mai goyo har maza mai ciki, tun daga jaririya har wanda iya tahiya, ya zo ya karɓi magani kyauta bayan auna shi. Sannan kuma idan an auna shi a ba shi magani kyauta. Wannan alherai alkawali ne daga mai girma gwamna. Za mu zagaya ƙananan hukumomi guda 14. Yau ga mu muna cikin Bakura, bi iznillahi ta'ala gobe muna ƙasar Gumi, kuma za a watsa irin wannan alheri kamar da aka watsa nan. To al'umma, idan alheri ya zo, ƙoƙari aka yi amfani da wannan dama a ga cewa an amfana. Ina kira ga shugabanni, ga likitoci na mun zo da su, ko da bayan mun wuce a tabbatar da duk mara lafiya da an auna shi kuma an bashi magani kyauta. Muna addu'a Allah Ubangiji ya ba da lahiya, ya ba da zama lahiya a cikin wannan jiha. Kamar yadda kuka sani, ƙuduri ne na mai girma gwamna ya ga cewa ya ba da magani kyauta, ya ba da kiwon lahiya kyauta. Shi yasa ƙananan wannan mazaɓu guda 10 ya yi ƙoƙarin yin asibitota kowace mazaɓa. Yanzu mazaɓu guda 10 da ƙasar Bakura an gama guda takwas, saura guda biyu ba da gamawa ba. Sannan ya zo nan babbar ƙaramar hukuma, hedikwata ƙaramar hukuma, ya yi wata babbar asibiti da ake ce ma WCWC. To gashi kuma ya ƙirƙiro wannan tsari na ba da magani kyauta. Sannan ya yi tsari wanda ya zamanto za a ba da katuttuka kuma ga duk wanda bai da lafiya yana da katin nan ya je ya ga likita kuma a bashi magani kyauta. Ashe kun ga mai girma gwamna ya iya kayinsa, duk wanda ke zuwa makaranta ta sakandare tun daga firamare har dai, mai girma gwamna ya ɗauki nauyi kuma yana ci da abinci yana bayarwa. Ga ya kuma wajen kiwon lahiya kuma yana bayarwa. Ya zama free education, free health care services. Wannan abin tinƙawo ne, abin godiya ne ga wannan gwamnati. Muna addu'a Allah ya ƙara ma gwamna lafiya kuma Allah ba da zama lahiya cikin wannan jiha. Ba mu da abin da muke buƙata ille a zauna lahiya. Muna addu'a Allah ya gwada muna an yi wannan buki na ganin an ba mara lahiya magani kyauta, kuma al'amurori da ke tunƙawowa na rashin zama lahiya, Allah ya ba jami'ai dama su kula, kuma waɗanda ya zamanta suna tashi hankalin nan, Allah ya ba mu iko mu sasanta da mu da su kamar da muka sasanta a cikin sauran ɓangarora aka zauna lahiya. Muna ƙudurin Allah sa mu zauna lahiya. A nan ina son da wannan dama in yi godiya kuma in ƙaddamar da wannan aiki da cewa Allah Ubangiji sa a fara wannan aiki lahiya a ƙare lahiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, matasa da 'yan banga da maroƙa, akwai ₦60,000 mai daraja mataimakin gwamna ya Bello Muhammad Amma dai bari mu ɗan jira mu gani. Da Allah ku saurara jama'a, da Allah ku saurara, a saurara. To ana nan ana aikin auna yanayin jini na wakilin mai martaba sarkin Gurmin Bakura, Injiniya Dr. Bello Muhammad Sani, wanda babban uban ƙasar masarautar ta Bakura yake wakilta a wannan wuri. Da kuma kamar yadda aka saba, likitoci ga sunan sun sa wanga 'yan na'ura ta awo Wadda ga ta nan tana ƙoƙarin ta gwadi adadin minzalin jinin mai To jama'a, mai martaba lahiya ce lau. A sarki lahiya ce lau, yan galadimomi ku koma.
You can go through the resolution of Dansema medical outreach is out of the function. We have distinguished His Excellency Dr. Bello Matawallen Maradun has commissioned an agency called Dansema. With Dansema, a lot of functions. Out of the function is distribution of drugs, that is medical outreach. That's why we are here today. His Excellency has ordered that we have to go around the whole 14 local government to see that this outreach has been done. We have flagged up here in Bakura today, and God willing, tomorrow we are going to Gumi for the same function. Inshallah, we are aiming to see that each local government, at least we have 2,000 patients, which will be reviewed, to be consulted by doctors and also to be given drugs free. And you can see from yourself, so many patients are enjoying the gesture. And that's the reason why we are calling His Excellency that is a person of giving free medical outreach, free medical drugs, free health services, free education.
Allah shi biya Allah shi biya ku da ke da Matawalle.
So that's his own aim and for him to be a governor.
Allah sa daga dodo sai kai.
And he wishes to continue anytime, everywhere, so that people will enjoy the same gesture by giving free health services, free education.
Ku ci gaba da alheri. Insha Allah.
And the Kaura will be double. So we are expecting at least more than 30,000 patients to be reviewed, to be given free medical services.
Allah shi gwada mana mun biya ku ran.
Akwai ba da magunguna kyauta. Shine ya umarce mu da cewa to local government ɗin nan 14 a zagaya a ga akwai mara lafiya da yawa, ga an rubuta mai magani asibiti amma babu kuɗin saye. Akwai masu hawa jini, akwai masu ciwon shuga da makamantansu. Shine aka cewa ya kamata a zo da likitoci. Kamar yadda na yi bayani ga jawabi na, an zo da likitoci guda 10, an zo da ma'aikatan jinya guda takwas, an zo da masu ba da magani pharmacist guda uku, masu awon jini guda uku. Za su auna kowa da kowa, za su ba da magani kyauta kowa da kowa. Yanzu za ga yadda na yi na fahimci akwai wasu magungunan da na tsaya na gaya ma ma'aikatan, duk wanda ya zo bai samu maganin shi ba a rubuta suna ne a anshi lambar waya ce, gobe dole a dawo a ba da maganin nan kyauta. Ba mu yadda wani ya zo a rubuta mai magani takwas ba ya samu biyu, ba mu yadda ba.
Allah shi biya ku. Gaskiya ba.
Ko da magani shida aka rubuta ma dole ka samu shida nan.
Lalle.
In ma babu a je a kawo a dawo da su.
Gaskiya.
Don haka ina tabbatar ma da kowa da cewa bi iznillahi ta'ala burin mai girma gwamna shine a ba da magani kyauta, a ba da ilimi kyauta.
Sai ranar zaɓe za mu biya
Free education, free health service.
Free health service.
Muna fatar Allah shi taimake mu.
Amin.
Ya ba gwamnan mu
Amin.
zama lahiya.
Amin.
Ya ba gwamnan mu lahiya shi kenan.
Tare da kai gaba ɗaya.